Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a ma'abotar wato shirye-shiryen Hausa Bakwai, tauraron al'umma, ni Zakari Sadu ne ke muku fatan alheri a wannan shiri na musamman tare da Sulemanu Ibrahim, wanda aka fi sani da suna Sulemani, Coach Sulemani. Matashi ne mai horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa, wato matashi ne zan ce wanda ya gwagwarmaya, wanda ba za a taɓa tsammanin cewa ɗan Bahaushe tsantsa a ƙasar Kamaru ya yi irin wannan gwagwarmaya, ba su da yawa. Coach Sulemani na tare da mu a wannan zaure na shiri na musamman wanda za mu kwashe kimanin hawa ɗaya da rabi za mu tattauna da shi dangane da wato wannan aiki da ya zaɓa bayan ya kwashe tsawon shekaru 30 yana cikin wannan aiki na horas da wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar Kamaru. Ya samu lambobin yabo, ya samu takardun shaidan aiki daga hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, kuma ya samu takardun wanda ke shaida cewa shi ƙwararre ne wanda zai iya horas da wato ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Kamaru, Indomitable Lions, wanda zai iya horas da ainihin ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasashe kamar Coton Sport de Garoua na Kamaru, Raja de Casablanca na Morocco, Al Ahly da dai shauransu, har ƙasar Masar. Coach Sulemani bai tsaya nan ba, jama'a masu kallon mu da sauraro. Coach Sulemani ya taka rawar gani a ƙasar Kamaru, ya horas da ainihin ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa ba adadi. Kuna ganin shi ba ku san wane ne shi ba. Shi sa Hausa Bakwai ta da ta zaƙulo shi inda yake, muka ce, "Haba coach, kai fa alfahari ake da kai a ƙasar Kamaru, kai fa alfahari ake da kai a anguwan New Bell, ƙaramar hukumar Douala na biyu." Ana ganin shi mutumin kirki, mutumin wanda baya son magana, shuru-shuru. Coach Sulemani ya so ya zama wa ɗan wasan ƙwallon ƙafa shahararre, sai dai Allah bai so ba. Kun ga yadda Allah yake abin shi, jama'a masu kallo da sauraro. Coach Sulemani ya taka rawar gani sosai, ya yi wasan ƙwallon ƙafa a mataki na farko a ƙasar Kamaru a Garwa, idan bai kuskure ba.
Marwa.
Marwa. Baya ga kuma Coach Sulemani ya kasance a nan, ya dawo Duwala, ya shiga wasan ƙwallon ƙafa wanda muka ɗan wasa da shi. Za mu yi magana insha Allah, domin ban son yaba kaina. Yabo na da kyau ga wanda ya san wane ne Zakari Sadu a fagen wasan ƙwallon ƙafa a da. To ni ban samu wato wannan sa'a ba. Alhamdulillah, ɗan uwa Sulemani shi ya shiga wani mataki na daban, wanda abu ne mai kamar wuya a ce an ga Bahaushe a irin wannan mataki. Shi yasa muka gayyace shi a wannan shiri tare da ainihin wato haɗin gwiwar babban mai gida Abdullahi Sadu, domin magana akan Coach Sulemani, Sulemanu Ibrahim. Jama'a, kafin na gabatar da shi, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Bismillah. Jama'a, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Za mu shiga cikin shirinmu kai tsaye. Jama'a masu kallon mu da sauraro, za mu ba ku dama wato yi ma Sulemani, Coach Sulemani tambayoyi, ko kuma da wani abin da ba ku gane ba, kuna buƙata ya haskar muku da hankali ko kuma ya wayar da hankalinku, babu laifi, sauƙi ne ya zo gare ku. Wannan mai ku gani akwatin TV naku, insha Allah nan ba da jimawa ba Adamu Sado zai gabatar.
Lamba ce wacce a kowane shirye-shiryenmu muna ba masu kallon mu da sauraro dama tofa albarkacin bakinsu ko kuma ra'ayoyinsu dangane da batun da ake tattaunawa kai. Wannan karon akan wato Suleimanu Ibrahim ne, wanda muka fi sani da Coach Suleimani. Coach, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam, Zakari Sadu.
Ina maka fatan alheri da fatan ka zo lafiya, coach.
Alhamdulillah, na zo lafiya. Ina kuma koshin lafiya.
Masha Allah. Coach, wannan shirin kamar da na gabatar, shirin ne wanda yake tattauna musamman akan waɗanda suka yi fice, waɗanda suka yi gwagwarmaya, waɗanda suka yi ma ƙasa hidima, waɗanda suka yi wa ainihin garinsu hidima. Da yake idan an ce Coach Suleimani, Coach Suleimani bai tsaya kadai a ƙaramar hukumar Douala na biyu New Bell ba. Coach Suleimani ya kasance international ne, wato ƙasa baki ɗaya ne. Coach, farkon da nake son yi maka tambaya a nan, coach, aikin nan ya kai ka shige shi, coach? Coach, abu ne mai kamar wuya a ga malam Bahaushe da tashi da rana da safe ya je shiga inda bai tsammanin samun wani abu hannu a cikin sauri. Amma ko sai kai muka ga kai ka fi mai da hankalinka a wannan wasa. Ko ta ya ka soma haka shiga fagen horas da matasa ƙwallon ƙafa, coach?
To, alhamdulillah, ka san shi ƙwallon ƙafa ƙasan Kamaru ana kiran shi kaman traditional ne. Duk wani ɗan Kamaru wanda yake sha'awar buga ƙwallon ƙafa a wannan lokacin yana da dama ya fara. To ni na tsinci kaina a wannan, a farko ni ɗan ƙwallon ƙafa ne. Kuma na buga ƙwallon ƙafa a su club club har ya kai ni fita ma waje zuwa bugawa. A farko dai na fara shi sa ra'ayin in zama ɗan ƙwallon ƙafa tun ina makaranta ne.
Haka, a lokacin kana shekaru nawa, coach?
Ina da shekara kaman 12 zuwa 13. Lokacin da muna école primaire, primary kamar da ake faɗa, a makarantar da ake kiran shi École Sebek, wanda yanzu ya zama Collège Évangélique de New Bell. To a nan muka fara, irin ɗan wasan in an fito, a'a, ɗan wasa in an fito kaman hutu, hutun 15, abin Muna buga ball, muna buga wani leda ma muke ɗaɗɗaurewa.
na minti 15, minti 20 nan.
Haka. Muke bugawa, mu ta wasa, mu ta yi, mu ta yi, har a wura busa mu koma ɗakunan karatu. To in mun dawo gida muna samun kuma dama kamar ranar Asabar da Ladi muna tafiya inda muka dinga kira jeji a wannan lokacin.
Haka.
Duk wani ɗan Bahaushe a wannan lokacin wanda yake da ra'ayin yin ƙwallon ƙafa yana zuwa wannan gurin. To a wannan lokacin muka dinga gwagwarmaya. To ni shan gaya maka na ɗauki sunayen 'yan ƙwallon ƙafa da yawa.
Iri-iri.
Iri-iri.
Wani suna ake kiran ka? Game lissafa ɗin sunayen.
To kaman zan yi ce maka ana kira na Nilante. Ana kira na Tondolewa.
Haka.
Nilante wani ɗan ƙwallon ƙafa ne na ƙasan Ghana.
Na san shi wannan.
Yawwa, akwai Tondolewa. Shi kuma ɗan ƙwallon ƙafa ne na ƙasan RDC Congo.
Haka, okay.
Da sauransu dai. Akwai sunaye da suna da yawa na mamanta.
yawa, ka manta da
To a wannan lokacin muna ƙwallon ƙafa har na nemi ma nan na, ka san na sa ƙwallon ƙafan a zuciya na.
Ka ƙwallafa rai a ciki.
Na ƙwallafa rai. Ni da ƙafan dama ma nake buga ball. Amma a wannan lokacin sai na yi ƙoƙari na sanja ƙafa.
Ka koma hagu.
Na koma hagu.
Ikon Allah fa.
Na koma hagu. Haka ake zagina, a dinga ce, ya kake kai ɗan kana buga ball, Ka zama bahago, ya haka?
ka zama bahago.
Na ce ni haka nake son zama. To a wannan lokacin
ka kasance mai wasa da kafafuwa babu laifi.
She Allah ya bani dama, she na zama mai bugawa da kafa biyu, dama da hagu. Kuma ni ɗan gaba ne.
Haka.
Kuma she na zo ina cin go da yawa. To
ɗan gaban ma, ɗan gefe.
Ɗan gefe.
Aka ce milieu de couloir ko?
Milieu de couloir.
Domin na san ka, coach.
A lokacin ma ai mun buga ball da kai ai.
Sosai kuwa.
Mun buga ball da kai a Stade Bonabéri.
Haka ne.
Wanda nake tashi daga New Bell in je har Bonabéri Lokacin kai kana Kana bugawa hagu, don kai ma bahago ne.
bugawa. A 1100 kafa. Eh, haka ne.
Ni kuma ina buga dama.
Da dama. Ni kuma na
hagu. To haka muka dinga yi da kai a yawa, muna canjawa a Stade Bonabéri.
wannan wani sai kuma muna canza,
Dole yin yau mutane Yawa, A wannan lokacin mun buga ƙwallo da kai.
1990. 1990. haka
To ka gane? To a wannan lokacin dai na soma ina yi dai, ina ƙoƙari, na je ma Dragon Junior.
Haka.
Bayan Dragon Junior na je Oris Junior. Bayan Oris Junior, a wannan lokacin akwai wani président muna ball da su a jeji, ana kiran shi Habib ɗan Marwa ne. To a wannan lokacin duwani ne. She ya yi créer,
ya assasa wata ƙungiya
ko? Assasa ƙungiya a ƙasan Marwa, a can
arewa maso mai nisan ƙasar Kamaru.
Yawa, ana kiran wannan club ɗin Olympique de Maroua. To Olympique de Maroua na buga nan a première division ma suke.
Haka, a mataki na farko.
Na farko.
Na wasan ƙwallon ƙafa.
Na buga a nan.
A ƙasar Kamaru.
Ban juma ba dai, na buga kaman wata 4 zuwa wata 6. Lokacin da ya mutu ne ma wannan club ɗin ta mutu.
Haka.
Bayan wannan kuma she na tafi Gabon. Akwai garin da ake kira Minvoul, kusa da Semelma ne, aka fice Semelma, ana kiran wannan gurin Minvoul. To a wannan ƙauyen Gabon ɗin na buga ƙwallo ma nan, wannan deuxième division na buga.
Haka.
Muna tafiya kamar su Oyem, su Mindjik da sauransu dai, wannan province ɗin. So ɗaya dai na je Libreville, na je test. Libreville ma test na je yi.
Haka.
A Sansan. To a nan kuma abu ya yi abin shi, na samu rauni a gwiwa. Na ga kuma ba zan iya ci gaba da wannan zaman Gabon ba. To she na dawo. Bayan na dawo, she na samu na je Najeriya.
Haka.
Da na je Najeriya, na je na yi try ma a wani club a Maiduguri wanda ake kira El-Kanemi Babes.
Haka.
A nan na ɗan yi trying, kai dai ƙafan na ta damuna, ba zan iya buga ƙwallo ba. To bayan na dawo kuma Kamaru, she na ƙwallafa rai na ce yanzu fa ni zan zama malamin horas da ƙwallon ƙafa.
Sosai.
To amma kamun zama malamin horas da ƙwallon ƙafa, she na ce to gwamma in koyi sana'ar motsa jiki na yara a makaranta da sauransu.
Okay.
To bayan wannan, a can ma na je na yi examen na, na samu wannan takardan.
Haka.
To bayan na samu wannan takardan, she a irin wasannin anguwa ana kira interquartier. A wasannin anguwa na taimakawa ƙanninmu, su ana sa irin club club hakan nan, muna taimakawa ƙanninmu suna ƙwallo. To a wannan lokacin dai na ci gaba da sa wannan aikin a zuciya A gabana.
na. A gabanka haka.
To har daga wannan lokacin na fara.
Haka kai wannan mataki.
Na fara horarwa a 1996.
1996 ka fara.
Na fara.
Haka, idan aka duba yau kusan shekaru 30.
Yawa, shekara 30 kenan har da
Da horas da matasa wasan ƙwallon ƙafa. Coach, yanzu menene da kai, menene coach ka sa ka zaɓi horaswa? Coach, ka isa ka zama ɗan kasuwa. Ka isa ka yi aiki a wani kamfanya.
A lokacin ma ya ci man in ci gaba da makaranta.
Yawa, ya ci maka ci gaba da makaranta, saboda ainihin idan aka duba shekarunka da kuma yanayi na rayuwa, sai kai mai da hankalinka a wannan fagen na horas da 'yan wasa. Duk da cewa abu ne wanda a da da muke gani yana da kamar wuya, su ba wani abin kuɗin da ake samu haka a cikin wannan aikin, coach. Coach, yanzu menene yasa, kamar da na tambaye ka, me yasa ka mai da hankalinka a maganar horaswa, coach? Me ya ja hankalinka har ka shiga?
Abin da ya bani ƙarfin gwiwa, akwai yayana, Allah ya ji kanshi, Umaru, ana kiran shi Umaru Coach.
Okay.
To shi ya riga ni ma fara shi A nan Duwala.
coaching. Umaru Coach a nan Duwala? Ni na san Coach Ali.
Ana kiran shi Umaru Coach.
Ni Coach Ali na sani.
Umaru Coach.
Okay.
Yayana ne.
Okay.
Allah ya masa rasuwa.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin. A wannan lokacin yana kaman za mu je wasan sallah. Kaman su tafiya Yaoundé, Da sauransu, Nkongsamba Samuel ma shi ne kaman coach mu. To bayan wannan she ya zo shi bai ci gaba, bai samu ya ci gaba ba kamar da ni Allah ya taimake ni.
Ya taimake ka, ka ci gaba.
Na yi nisa a wannan sana'a. To she kamar da na ce maka, na ji ciwo kuma ba zan iya ci gaba ba. Amma kuma yanzu na fara karatun horaswa. To bayan wannan akwai yayana ma, shi ma Allah ya masa rasuwa, shi ma ɗan ƙwallon ƙafa ne. Kai dai a gidanmu, a cikinmu, mutane wajen huɗu ne suka yi ƙwallon ƙafa. Akwai wani babban yayanmu Sagir, shi ma a Najeriya ya dinga buga ƙwallon ƙafa. Akwai Ɗanladi, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya musu rasuwa, Allah ji kansu.
Amin, amin.
Duk sun buga ƙwallon ƙafa. Ni ma na buga ƙwallon ƙafa. To na ga ina da sha'awa, ina da sha'awa kuma a lokacin da nake ɗan horas da 'yan anguwanmu hakan nan, suna daraja ni, suna bani girma.
Haka.
Sai na ce, to me sa ba zan riƙe wannan kamar sana'a ba?
Coach, ba tare da na katse ka ba.
Na'am.
Da akwai lokacin inda na gane, coach, kai ka ɗauki hanyar horaswa.
Na'am.
Domin da muke matasa mun dinga wasa tsakanin anguwa da anguwa.
Haka ne.
Anguwan Nobel, Bonaberi.
Bonaberi da
sai wani lokaci sai na ga ban ganin Sulemani.
Na'am.
Sai da waye gari kuma bayan 'yan shekaru sai na ga Sulemani kuma ya zama mai horaswa. Shi nake cewa sai Sulemani ya kuma ka shiga mai horaswa, idan kana tunawa.
Eh, haka ne.
Da akwai wasan da aka yi wanda kai ne mai horas da
'Yan Nobel, mun zo buga da 'yan
Mun zo buga da 'yan Bonaberi. A wancan shashin kuma da akwai shi da ɗan uwanmu matashi shi ma Waya, wanda shi ma yanzu rauni ya sa shi ma ya koma fagen.
To ai Waya mun buga ball da shi ai. Tare duka muka buga a Stade Bonaberi ba.
Sosai.
Da Waya.
To a wani lokacin ko shi ne shi zo min da mamaki, na ce, coach, ya kuma ka shiga fagen horaswa? Coach, duk da sarƙaƙin da fagen horaswa yake da shi, coach.
Ka san abin rabo ne. Allah san na da rabo a ciki. Don ni shan gode wa Allah. A wannan sana'an na san duniya, na yi yawo.
Na ga coach ka je Corée du Nord.
Na je Korea.
Na ga ka je Paris.
Na je South Korea kamar sau uku.
Ka je Spain.
Na je Japan, na je Spain, na je France, ga sunan dai. Na je garuruka da yawa a sha'anin ƙwallon ƙafa.
Haka.
A horas da matasa. Kuma na samu yabo da yawa.
Lambobin yabo.
Don a tafiyan da ake Yanzu a tafiyan da ake yi, ni ne babban ɗan horaswa na matasa a ƙasan Kamaru wanda ya fi samun yabo.
shahada na nan. Coach, da akwai coach Bala.
Na'am.
Bai da yabon da kai ka samu, coach?
To ka san abin rabo ne. Rabo ne.
Wato shi bai samu lambobin yabo da shahada da kake da shi ba. Amma kuma
wannan takardan ma bai da shi.
Yau wato wannan da muke gani
yanzu. Amma kuma kaga shi coach ne na national team a tafiyan da ake
na 'yan ƙasa da shekaru
na 'yan shekaru 20 na mata.
A na mata, haka ne, na mata.
Na mata. 'Yan shekaru 20. Kuma ya buga kofin duniya ma da su.
Sosai kuwa.
To ka san abin rabo ne.
Sosai.
Da kuma kamar dai da na ce rabo ne.
Rabo ne.
Amma kuma shi ma yana ƙoƙari. Yana ƙoƙari don a tafiyan da ake yi, shi ma Allah ya yarda zai samu wannan takardun da nake da shi yanzu.
Insha Allah. Coach, kuna nan ku biyu wanda ake alfahari da su.
Mu
a ƙasar Kamaru Hausawa.
A ƙasan Kamaru Hausawa
wanda ni na sani, coach, ba sani akwai wasu.
Akwai iyayenmu, akwai yayyunmu kan zan ce, wanda suka fara yi Yawa, kamun mu zo, kamar su Umaru.
kamun na sani a da. Haka.
Umaru, ana kiran shi Umaru, masha Allah. Akwai Coach Ibrahim.
Wanda ya horas da Union de Douala ko?
Yawa.
Ya horas da Dragon de Douala a première division a lokacin 1984 zuwa da biyu.
a première division. Yawa, akwai Coach Ibrahim, akwai Coach Galadima.
Haka.
Wanda shi ma ya ta horaswa a première division a manya-manyan club.
Club.
Akwai, to wa'annan guda ukun su ne suka yi Akwai Coach Ali.
Da akwai Coach Ali ma ko, idan ban Dan farin nan, marigayi ko?
Allah ya masa Marigayi. Su duka biyu ma, Coach Ali guda biyu ne ma.
Domin Coach Ali ya horas da ni a Dragon Junior a lokacin ne.
Yawa, bayan wannan ma ya horas a su Sawaba. Ga sunan ne, ga club club hakan nan.
Haka.
To ba mu da yawa. Mu masu horaswan 'yan Hausawan ba mu da yawa. Amma yanzu ne dai 'yan uwa su ma suke
Suke su ma yawan suke shiga. Na ga da kuma da yake bin kafanka kamar Coco ko?
Na'am.
Wanda shi ma yake ƙoƙari shi ma ta wani ɓangare idan duba.
Yana horaswa a Botafogo.
Yawa.
Mataki na biyu.
Sosai. Coach, idan aka ga club club da ka horas.
Na'am.
Coach, club club da ka horas suna da yawan gaske.
Na'am.
Don idan aka ga shekarun da ka horas da waɗannan ƙungiyoyin.
Na'am.
Za ga cewa, coach, abu ne wanda yake da wato ban mamaki da kuma wato ya za ce ne, da kuma burgewa da kuma wato alfahari da ire-iren waɗannan mutane waɗanda ainihin suka gwagwarmaya. Coach, ni abin da nake son tambaye ka, domin yawanci idan aka duba sai ana ɗaukan fagen kamar horaswa kamar abu ne, aiki ne, kamar ana ɗaukan shi kamar sakainar kashi, babu wani abin da ake samu a ciki. Coach, kana samun, alhamdulillah, coach, kana samun kuɗi?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Coach, baka da wani aiki da kake baya sai wannan?
Wannan ne kuma.
Baka da wani kasuwanci da kake yi, coach?
A'a, ba wani abin da nake.
Coach, kai alhaji ne, ka je ka yi aikin haji fa.
Kamar da nake gaya maka, a tafiyan da ake yanzu, ina nan a wani babban makaranta na Afrique Centrale wanda ake kiran shi Elite, da École de Football de Brasserie ake kira. To yanzu ana kiran shi Élite Boissons du Cameroun.
Élite Boissons du Cameroun, na gani.
A nan nake yau shekara, na tafiya shekara 8.
Domin ni na san ka a Brasserie.
Nan ne Brasserie.
Brasserie, wato shi ta aka canja mata suna.
Ta zama Élite Boissons To yanzu na tafiya wajen shekara 8.
du Cameroun. A nan.
Na horaswa a nan. Akwai sunayen 'yan wasa kamar shi Na Gida, wanda Muhammadu Na Gida ya bi ta Yake Rennes.
ya bi ta wannan makarantar. wanda yake Rennes yanzu haka ko?
Ya bi ta wannan Dan Alhaji Babule kuma na horas da shi.
Dan Alhaji Babule.
Suna nan kaya guda. To, shan ce alhamdulillah, ka san kamun ma zo Élite Boissons du Cameroun, na gaya maka na fafata da yawa a makarantu na ƙwallon ƙafa wanda suka yi suna, wanda suka fitar kuma da manyan 'yan wasa a ƙasan Kamaru. In ka ɗauki kaman Kadji Sport Academy.
Academy wanda mun san Eto'o daga nan ya fito ko?
To Eto'o daga nan ya fito.
Su Geremi Njitap idan ban yi kuskure ba.
A Geremi Njitap Shi Brasserie.
Brasserie ne ko? Johnson Bahana.
Duk Brasserie akai kaman su 'yan wasa su Nicolas Nkoulou, su Moukandjo, su Chedjou.
Kulu,
Duk wannan yaran na horas da su.
Na Kadji Sport, gashi hada mu nake muke.
Yawa, kaga wannan Certificate din na da su kaman guda uku.
certificate din kenan.
Step step wanda Mataki mataki wanda na samu.
mataki mataki.
To na horas da su Nkoulou da su Moukandjo da sauransu wanda suka fito aka san su.
Su Alexandre Song nake
ga. Alexandre Song bai ciki, dan Biya.
Stéphane Biya.
Duk wa'annan su Mandjeck, duk wa'annan na horas da su a shi Kadji Sport Academy. To bayan Kadji Sport Academy, Allah ya bani sa'a kuma na zo na yi aiki da shi président Fecafoot na yanzu, wanda ake kiran Samuel Eto'o. Na yi aiki a foundation shi, Fundesport.
Haka. Fundesport.
Wanda to a nan ne na samu dama na yi tafiye-tafiye da yawa, don mun je mun ta buga tournament a ƙasashen waje, kamar da na ce maka South Korea so uku na je South Korea, Spain so wajen so uku shi ma, France so biyu, Japan da sauransu, da Germany, duk na je wannan guraren na mun je tournament, mun bubbuga tournament.
Japan.
To kaga wannan manyan makarantun na ƙwallon ƙafa, a duk wannan lokacin ina samun kuɗin shiga.
Haka.
Ni ina da sa'a, duk inda na je na yi aiki ana biya na.
Coach, za mu so mu ji albashinka.
To.
Ko dai ba faɗa albashi?
To,
ba dole ba ne, coach. Ba dole ba ne.
Amma kan alhamdulillah.
Coach.
Kuma
coach, ko za ka samu miliyan 1 a wata, coach?
Ya kusa, ya kusa ne.
Ya kusa da miliyan 1?
Ya kusa.
A wata?
Ya kusa. Kuma kaga ina da me nake son ce ne, ina da assurance maladie.
An inshora.
Ina da kuma inshora, ina nan a CNPS.
CNPS.
Duk wa'annan ina da su.
Wanda idan ka zo wasu shekaru na tafiya ritaya.
Yawa, zan samu
62 nake ga a ƙasar Kamaru ko? Bayan kana ka shekara 15 ai, coach. Kana zuba, kana dashi
ina wannan adashin CNPS. Ko yanzu da na tsayar zan samu.
Amma ba ka kai shekarun ba.
Pension in, ban samu shekarun in ba.
Ba ka samu shekarun in ba. Da shauranka, coach. Coach, ai ce kai matashi ne ko? Ko ba ka so a ce kai matashi?
To, shekaru ya tafi, amma alhamdulillah muna da lafiya.
Haka.
Don muna fita da safe, muna dawowa da yamma.
Jama'a masu kallo da sauraro, muna tattaunawa da coach wato Sulemani Ibrahim, wanda aka fi sani da suna Sulemani, Coach Sulemani. Duk da kuka ji aka ce Coach Sulemani, ba mutum biyu ba ne, ba mutum uku ba ne, mutum ɗaya ne tilo a nan birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru. Dan uwa Bahaushe, kamar da ake ce tsantsa, ko ba ce tsantsa ba dai, Bahaushe, mu tsaya nan. Yauwa, kar mu je mu shiga wata sungula wanda ba namu ba. Muna ainihin wato ja da jiki da wannan. Bahaushe ne a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru, wanda ya yi gwagwarmaya sosai. Kun ga ainihin lambobin yabon da ya samu, kun ga kuma shahadan da yake da su. Wato ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne wanda ya nuna taka rawar gani sosai a wannan fage na wato horaswa matasa 'yan ƙasa da shekaru 16, ko coach, ko ya fi sama da haka?
16, 18.
16, 18. Coach, yanzu wani ƙalubale ka tsinci kanka a ciki yayin da kake horaswa? Na san ba za ce komai na tafiya daidai ba. An ka samu lokaci wanda kai kanka ka ce ka taɓa nadama, coach? Da kuma lokacin da kai nadama ka ce lokacin da ya zo maka da cikin wani yanayi ka ce, "Hai, ko in juya kaina na je nemi wani abu ne," ko kuma a'a?
A'a, ni shan ce alhamdulillahi. Tun da fara wannan sana'an, ci gaba nake samu. Ci gaba nake samu. Kuma duk wani club ko kuma wani academy da na je na horas, na samu nasarori. Kamar da na ce maka, a tafiyan da nake ina da kaman yabo su abin na trophy, su abubuwa za su yi 30 wanda na samu a gida da waje, a ƙasashen waje. Ni shan ce alhamdulillahi, ban samu ƙalubale kamar da wayansu suke samu ba. Kuma ba taɓa korana, ba taɓa korana a wani guri ba.
Haka, shi dai kai ka bari.
Sai dai ni in bari, in ce musu to ni kan ya ishe ni, ba zan ci gaba, zan kawo wani. To ka gane ba, don na riƙe wannan sana'an hannu da ƙafa, ban wasa da shi. Shine hanyar Da taimakon Allah, shine hanyar cin abinci.
Da kuma taimakon Allah. Haka.
Ni kan alhamdulillah ban taɓa samun wani ƙalubale ba. Haka. Ban taɓa kuma wani ko club ta sauka a hannuna ba. Sai dai in haurar.
Haka. Wato kai sai ka samu club na wani yanayi na ba mai kyau ba, sai ka ainihin ka tada su.
na yanayi To bari in gaya maka, akwai Akwai championnat régional da ake bugawa.
Coach, faɗa mu ji.
Akwai wani club da ake kira Botafogo. Mun buga wasa gida da waje, mun buga wasa 22. Ban taɓa ɓata wasa ko ɗaya ba. 22. Bayan na buga wannan 22, muka zo yanzu muka je barrage. A barrage kuma muka buga wasa kaman guda huɗu ne, ya zama 24. Muka je interpoule, ka san ana kiran wannan abin interpoule.
Haka.
Na haurawa mataki
a lokacin domin na cike gurbin haurawa Matakin farko.
na haurawa. To a nan ma muka je muka buga wasa, na samu nasarori, ban taɓa ɓatan wasa ba har aka gama wannan league ɗin. Na buga wasa 29, ban taɓa ɓata ba. Na yi draw kaman guda biyu ne ko uku, amma duk sauran wasan duka na
Coach, a iya cewa kai cikakken mai horaswa ne.
Na'am.
Ka cika horaswa.
Na'am.
Me ya shaura maka, coach, yanzu? Me ya shaura ka, me burin ka, coach?
Burina in ga an bani wani category na national team, na équipe nationale ƙasar Kamaru, ko na mata, ko na maza, ko na matasa, a ce ni ma na cimma burina. Kuma alhamdulillahi abin na ya kusa, insha Allah ya kusa.
Haka.
Don kaga na yi wa Samuel Eto'o aiki a foundation shi, ya san ni da kyau. Akwai wanda ake kira Muhammadu Yakubu, wanda kowa ya san shi. Mutanen Eto'o ne, ni ma Eto'o mutumina ne. Akwai wani liyafa da muka taɓa tafiya, muka haɗu da Eto'o. Eto'o yake ce mun a wannan gurin ba za mu iya Tattaunawa Amma akwai direbansa da kuma mai lura da shi, mu gansa, mu samu a ɗauki rendezvous, appointment, don mu samu mu gana.
tattaunawa ba. ba. Za ku iya magana ba.
Haka. Don Allah ya yarda kuma mun riga mun gana, ya ce in yi masa haƙuri, nan da lokaci kaɗan ni ma zan samu shiga na horaswa na coach na national team, équipe nationale, insha Allah.
Coach, Allah ya baka sa'a.
Amin.
Jama'a masu kallo da sauraro, dole ku ɗaga hannu ku yi ma Coach Sulemani addu'a, Allah ya bashi sa'a domin ganin cewa ya haye Ya je matakin team na farko, wato Indomitable Lions, a nan mu muke so mu ganka, coach.
Insha Allah.
Yawa, ba nan ba da jimawa ba, insha Allah nan muke so.
Don me sa akwai 'yan wasa da yawa da suka fice ta national team don na horas da su.
Abin da na so Coach, magana coach, Madalla, magana na so Tambayar da na so yi maka kenan a Fundon Sport.
Suna nan kaya guda. Suna nan kaya guda wanda na horar da su suka kai har wannan guri.
A Fundon Sport, coach.
Kamar ko in ka ɗauki Fundon Sport shi Onana da Ondoa, manyan gulolin Kamaru, na horar da su a Fondation. Akwai Basogog da aka sani, akwai su Baizo, akwai Fabrice Olinga, suna nan kaya guda wanda suka fice ta Fundon Sport kuma sun buga a national team. Duk wannan na horar da su.
Coach, ka horar da waɗannan manya, babu tantama, babu wani abin nan, ka horar da su, coach. Kowa ya sani, duniya sun sani, mu mun sani, Hausa Bakwai ta sani. Coach, wani halaka kake da su? Da kuma wani su kyautar suke maka wasu lokutan haka, coach, idan kun haɗu hakan nan, "Oh, mon coach Sulemani, oh, wa."
Sai dai mun haɗu, sai dai mun haɗu. Ka san ni mutum ne ba mai roƙo ba. A duk lokacin da muka haɗu da su, suna yi mun alheri.
Kana da mutunci, coach. Abin da yawa ba su da su. Ba su da
Suna yi mun alheri. To abin da nake jin daɗi kenan. Suna kuma nuna mun sun sani, kuma ni kaman babansu ne. Don na horas da su sun ji daɗi. Wallahi ko jiya ma akwai Nuhu Tolo, akwai ƙanin shi da yake gurinmu, ya muna horar da shi kuma a group na yake, shi ma ya kira ni ya ce kamun su je CAN, kamun su je su buga CAN, in Allah ya da zai zo ta Duwala.
Gasar cin kofin Afirka ko da za a yi nan watan Disamba.
A Morocco.
A Morocco.
A Morocco. Ya ce mun Allah ya da zai neme ni, in ya neme ni kuma za mu dan tattauna.
Ku tattauna, ba sa abin da zai iya biyo
Kai dai samun ganin su ne yake da wuya. Amma dai muka haɗu.
Coach, baka ma neme su ba, coach, baka da wani lokaci.
Na gaya maka ban da lokaci.
Ko ni kaina ma samun kawo ya matsala ce.
Ba ban da lokaci.
Yawa, ko da samun kawo ya da hankali sai a hankali.
Haka ne.
Ne ma da ƙyar da ƙyar, gashi da kai dan uwana ne, amma kuma da ƙyar nake samun kawo ya ko, coach?
Gaskiya ne.
Saboda wasu lokutan ma za ku kira mutum, jama'a masu kula sauraro, idan bai amsa muku ba, ka ku yi fishi.
Haka ne.
Wato yanayin rayuwar ce ta zo haka. Gashi kun girma tare, amma ko sai zama da cewa kana bukatan shi a lokacin shi bai da lokaci. To amma idan ka jajirce, baka yi fishi ba, da haƙuri, yawa, ka gani abu sai za a samu daidaituwa. Yanzu ga coach na kawo muku, ba ku san yadda na yi na sami coach ba.
Gaskiya ne.
Mutumi na da mun girma tare, mun wasa.
Akwai kuma wani buri da nake da shi.
Eh, coach.
In Allah ya da na samu, don ban da na so in dai suna kallo, in dai suna so in zo yi musu aiki, to nan ina da wannan daman zan iya zuwa kaman a ƙasar Najeriya. A kaman akwai su club kaman El Kanemi na Maiduguri.
Kano Pillars, da akwai Kano Pillars.
Kano Pillars.
Pillars, wala,
akwai manya, akwai Katsina United, akwai club da yawa kan nan. In dai suka tuntube ni, ina da burin gani ma na ɗan yi aiki a Najeriya, na ɗan karantar, saboda ƙasan Hausa ne, ƙasanmu ne, don ni ma in ga yare na, na horas da 'yan yare na.
Coach, kana tafiya Najeriya, kana tafiya Najeriya?
Eh, ina tafiya.
Kana da 'yan uwa Najeriya, kana da family a Najeriya, mu duka muna da family a Najeriya ko?
Mu duk muna da family.
Kana kana tafiya dan ziyara?
ina da family a Ina tafiya ziyara, ina tafiya ziyara.
Haka. Amma wannan karon kai kana buƙatar tafiya horas musamman ne.
Akwai wani ma wanda ya ce zai haɗa ni da Ahmed Musa.
Wanda yake Kano Pillars ko?
Eh, Kano Pillars.
Shi ne ke da coach na kama ya sayi club din ma
A'a, an ba shi ne, gwamnatin Najeriya ne ta ba shi a hannunsa, shine yanzu kaman directeur general, kuma yana ƙwallon har yanzu.
shugaban Kuma shine captain ko?
Eh, to an ce za a haɗa ni da shi.
Insha Allah, wata kila ma yana kallon mu yanzu haka, abu ne mai sauƙi insha Allah.
In Allah ya
Babu laifi. Coach Sulemani da ya ce yana nan, shi abin da yake ransa, burinsa, yana so ya wato horas da wata ƙungiya a ƙasar Najeriya.
Na'am.
Amma duk da cewa da coach, a yanzu haka nan kana da contract ko kana ka yarjejeniya da waɗannan wanda kake horaswa yanzu?
Inda nake Inda nake shekara 8 Bayan kowane shekara 2 nake sake
Boisson du Cameroun. Takwas da su. Za taɓa hannu. Ko da akwai dan avantage da kake samu dan wani Club ne haka?
Akwai. Akwai. Ka san dai yanzu muna da dama fitar da 'yan wasa. A tafiyan da ake nan, a shekara 8 da na yi a wannan gidan, an fitar da 'yan wasa sun kai 10 wanda suka zama professional a ƙasan France da sauransu.
Kamar Na Gida, shi Baleba, Gene, Yonjo, suna nan kaya guda. Duk kuma suna ƙasan waje yanzu.
Sosai.
To kuma in an dai an ɗan kawo kuɗin shiga, mu ma dai ana ɗan fincina mana.
Ko gaskiya ya fi daɗin ji daga bakin wanda yake magana, ko ba ka ba, coach?
Eh, haka ne.
Coach, ka yi magana Na Gida.
Na'am.
Coach, ina so mu yi ɗan magana ɗan Na Gida a taƙaice.
Na Gida kuma shi family na ne ma, jika na ne.
To, ɗan anguwa ne.
Jika na ne don
Kwanakin baya ma ya zo ya kama ziyara, coach?
Ya zo, ya zo, ya zo.
Yawa, ya zama dole ai ko?
Ya zo. Ka san shi jika na ne. Don uwarsa kamar ya ne a gurina.
Haka.
Don uwarta yana ne.
Haka.
Yana ne, jini na ne.
Dan Alhaji Babule wanda muke gaishe shi,
to mutumin kirki. Yawa, to kaga Na Gida shi a gida yake. Kamar da shi sunan shi Na Gida, kuma shi ɗan gida ne.
Muhammad Na Gida.
Ɗan gida ne a gurina.
Yawa, coach, mun yi magana akan Muhammad Na Gida.
Na'am.
Coach, Muhammad Na Gida ya ƙoƙari ya samu waje yana wasa a team Kamaru. Wanda yanzu hakan nan Marc Brys na alfahari da shi.
Na'am.
Amma kuma sai zamana cewa a Rennes, club ɗin da yake buga mawa, baya wasa don 'yan kwanakin nan ba a ganin sa. Coach, menene bambanci? Menene sa a nan ana ganin shi, a can kuma ba a ganin shi? Duk wani ya shiga aikin ku na horaswa. Coach, me yake faruwa?
To abin da zan ce maka, ka san kowane coach yana da, ya zan faɗa ne, yana da hangen shi.
Yana da hangen shi, yana da kuma tsarin shi.
Yana da hangen da tsarin shi. To kaga shi Na Gida, yau shekara wajen na uku kenan yake wannan club ɗin, ko shekara 4, don ya sake rattasa sayi kuma akan sayin da akan sayin da yake da shi.
rattaba hannu akan Contract ɗinsa.
Da ce ɗan wasa ne wanda bai da kuzari, bai da wani abin a zo a gani, da sun sallame shi. To a ra'ayin da nake gani shi coach ɗin, to ban sani ba dai.
Habib Beye.
Habib Beye, shi ɗan Senegal ɗin.
Haka,
ban sani ba me sa har yanzu, kuma a farko ya ce zai yi da shi. A farkon maganganun shi ya ce shekaran nan, don akwai wani wanda ake kiran shi Truffert ne a wannan post a wannan gurin da suke buga tare da Na Gida, ya tafi, an sayar da shi.
a wannan
A nan lokacin yake ce Na Gida ne zai zama alfaharin shi.
Haka.
To daga baya kuma muka ga bai sa shi.
Haka.
Bai sa shi ba, mu san
me sa ba. Kayi magana da Na Gida, da kuma wata matsala, kamar da coach kuke cewa masu horaswa.
Na'am.
An san point fort mutum da point faible mutum.
Haka ne.
Kai a ganin ka, Muhammad Na Gida.
Na'am.
Menene point fort shi, menene kuma point faible shi wanda ya cancanta ya ce ya aiki a kai? Wala Allah Habib Beye, wataƙila da shi ne ya raɓe, wataƙila har bai, wato bai bashi yarda a halin yanzu. To ba mu sani ba ko lokacin sa ne bai yi ba, ko kuma ba sani ba, coach, domin wasu lokutan sai mutum na nan titulaire a nan, amma club sai na remplaçant.
Ni na so da ni da Ni da ce na da contact a Habib Beye, da na samu na kira shi. Shi Na Gida yana da quality da yawa da kake ganin shi nan. A farkon da ya soma ƙwallo, ya soma a matashin shi, shi ba ɗan baya ba ne.
Ah, okay.
Shi ɗan gaba ne, lamba 10 ne. Lamba 10 yake bugawa. Bayan lamba 10 aka kai shi gefe, aka kai shi tsakiya, aka kai shi baya, duk wannan gurin zai iya bugawa.
Kamar ake cewa yana nan polyvalent.
Yana nan polyvalent.
Da Faransa, wato zai iya wasa ko ta ina.
Zai iya wasa ko ta ina.
Sai dai mai tsaron gida ne zai iya yi
ba. Mai tsaron gida ne ba zai yi ba, amma zai iya buga ball ko ta ina don yana da wayo. Yana da wayon ƙwallon ƙafa. To shi sa nake ce da ce zan tattauna da Habib Beye, zan iya bashi shawara. Ya samu ya sa shi ta wayansu guraren.
Ya duba ya gani, ya gwada shi ko ya gwada shi
ya duba shi, ya duba ya gani. In Allah ya yarda Na Gida zai kawo mishi amfani da yawa.
Coach, da kai ne ɗan wasan Rennes, da kai ne mai horas da Rennes.
Na'am.
Ba son rai ba. Ba wai don Na Gida ɗan uwanka ba ne.
Na'am.
Coach.
Na kamar da na gaya ma, Na riga na faɗa, zai yi wasa.
Na Gida zai wasa?
Zai yi wasa. A'a, zai yi wasa. Ba wai don
A cire son rai, a cire don ɗan uwanka ne.
Ba wai don jika na ba ne. Zai yi wasa.
Masha Allah.
Zan sa shi.
Haka.
Don kaga Marc Brys ya ga yana da wayansu abubuwa ne ake sa shi. Da ce bai da wayannan abubuwan, don yana da wayon wasa da kake ganin Na Gida, yana da wayon wasa.
Haka. Yana da kuma kuzari.
Yana da kuzari.
Kuma gashi yaro ne, matashi ne, ko yana da tsawon lokaci.
Yana tsawon lokaci.
Haka. Coach, wasu abin da kashe yawancin 'yan wasa, za ga cewa idan suka fuskanci Ƙalubale irin wannan da yake fuskanta a Rennes.
Na'am.
Wasu sai ga cewa sun yi banza ba haƙuri, sai su tashi kawai su fita su je wani club ɗin daban.
To amma ni da ce ma na samu kuma na ɗan hira da shi, zan iya ce a kaman da ake faɗa a yi, ya suke faɗa ne da Faransa, ana kira prêter shi, a yi prêter shi.
A bashi, a ba da, a bashi a wani waje ko alal misali a bashi.
Akwai kaman da suke faɗa, ni na ma, ka san Hausan gashi nan ne.
Abin sai a hankali.
Kamar wallahi akwai dai kaman da ake faɗa.
Haka.
Kaman a kai shi wani guri. Mu muna kira a yi prêter shi. To a ce da za su yi prêter shi ko na shekara 1 ko na shekara 2 a wayansu club. Don wataƙila akwai club da suke tambaya a ba su shi. A ba su shi.
Haka.
To ban san me sa Rennes har yanzu dai ba ta.
Mun ga Kolo Muani.
Yawwa.
Wanda yake Tottenham.
Yake da Paris.
Wanda an ba da shi prêt ne.
Yawwa. To aku ya yake faɗa da
Domin ya samu lokaci, domin ya samu lokacin da zai yi dinga wasa kullum ko?
In dai masu kira suka kira,
babu laifi, za su iya ba mu idan da akwai wannan kalmar ta musamman.
Kalma, akwai kalma.
Ba za a rasa ba, da yake ba abin da Hausa babu, ba abin da Yake Hausa.
akwai kalma. To, na manta ne, akwai kalma.
Babu laifi, da masu kullum su idan suna lokaci za su taimaka mana wannan insha Allah.
Aro, aro.
Aro.
A ba da shi aro.
A ba da shi aro na ɗan lokaci.
Yawwa, a ba da shi aro. Aro nake son ce.
Sosai kuwa, gashi ma babban mai gida ya tunatar da mu.
Aro.
Malam Abdullahi Salo yana kallon mu kai tsaye.
Na'am.
Aro ne. Ni ma kaina abin ya dan
A ba da shi aro a wani club don ya samu, yana samun lokacin wasa.
Lokacin wasa. Wanda zai ba shi dama ma ko a Indomitable Lions nan zai ƙara kuzari kuma fiye da yanzu ko?
Haka ne.
Madalla, coach, kuma mun yi magana kan 'yan uwan mu Hausawa.
Na'am.
Coach, idan ka duba na gida.
Na'am.
Wataƙila kai magana Nuhu Tolo. Shikenan, coach, da akwai wasu?
To, a gidanmu dai, gidan inda nake aiki yanzu, akwai 'yan Hausa kaman guda biyar. Akwai guda biyar, kuma duk ba 'yan Duwala ba ne.
'Yan ina ne?
Shi na gida ne ɗan Duwala. Akwai 'yan Ngaoundéré, akwai ma ɗan Kribi. Akwai wani ɗan Kribi, akwai ɗan Yawunde, amma duk yaran Hausawa ne.
Coach, ana samun su jifa-jifa.
Jifa-jifa.
To, coach,
akwai kaga kaman ƙanin Nuhu Tolo. Shi ma kaman da na gaya maka. To a Duwalan ne yara suna da sakaci, kuma ba su da juriya.
Kwanakin baya, coach, ba na katse ka ba, na je wani wasan, dan wani atisaye da aka haɗa aka ɗan wasa tsakanin tsohon Zango da na manta kuma wannan anguwar.
Na'am.
Wanda babban mai gida shi ma kanshi an gayyace shi a nan. Na ga wasu 'yan wasa ne Hausawa ne ga sunan dai. Amma wani lokaci sai ga 'yan anguwa ne kawai suna wasa kan nan kawai shikenan. Coach, mece ce matsala ne? Domin tun muna matasan ma, coach.
Ka san mu ma lokacin da muke ƙwallon ƙafan, to ba mu sa,
ba sa rai ba.
Ba sa rai ba. Amma dai muna tafiya kamar ni na so ƙwallon ƙafa kuma na sa zuciya na abin nan, don na tafiya kamar har su Bonaberi.
Sosai.
Tafiya ƙwallon ƙafa.
Sosai. Mun dinga ball ma Base Naval.
Yawwa, to har wani guri da kuke kira Kangas.
Duk mun dinga.
To duk mun ta tafiya entraînement a wannan gurin. To A bakin rafi.
a bakin rafi.
To ka duba daga New Bell zuwa Bonaberi. Bayan wannan kuma kamar da na gaya maka, na ta tafiye, tafiye, tafiye neman in yi ƙwallon ƙafa har lokacin da na samu hatsari na dawo. Juriya ne. Yaranmu ba su da juriya. Kuma su suna so a kawo musu abinci a plate.
A dafa su ci yanzu yanzu.
A dafa su ci yanzu. A shi an haɗa yi abincin ba shi an haɗa ba.
Sosai kuwa.
Shi an ɗauko wannan, an ɗauko wannan, an yi wannan, an yi wannan, an je kasuwa ma tukuna an sayo, a zo gashi a wanke shi a yakan nan, kaga ya ɗauki lokaci ba. To amma su suna so a kawo musu ne.
Su dafa su ci.
Su dafa, an riga an dafa, su ci ne kawai. Kuma suka ci, wannan tasan ma ba za su cire ba, suna jira a zo a ɗauke a cire musu. To wannan ne matsalan mu na mu 'yan Hausawa.
Wataƙila iyaye, wataƙila ko ta wani ɓangare idan an duba ma iyaye da nasu a ciki, ko wataƙila ba sa ainihin ya ke kira ne, ba ma yara ƙarfin gwiwa.
To
yaro na so yayi wasan ƙwallon ƙafa. Yaro a ce ana buƙatar sayan gudas, ana buƙatar sayan
to ka gani, kaza. To ka kamar ni shin gaya maka na samu baƙin ciki, baƙin jini da yawa. Yawa. Har yau ma, har yau ma ana yi mun ganin ni ba mai son 'yan uwana ba ne. Har yau ana yi mun wannan gani.
Saboda me, coach?
Wai ban ɗauke su ba, Ban kai su wani guri ba, ban yi musu ba, ban yi, ban yi ba, ban yi, ban yi, ban yi ba.
Coach, menene, me
Kuma ni ba zan ɗauki yaro wanda bai da kuzari ba, yaro wanda bai da son abin da yake yi. Yau ya zo, gobe ba zai zo ba. In ya zo ma ba zai ba da ƙarfi ba. Kuma duk ɗan Bahaushen da ya zo zan yi da shi. Kuma kullum na gaya musu, kuma in akwai wani abu na gaya musu, in ce a guri haka za a yi haka, a guri haka za a yi haka, ku zo. To wanda za su zo wata su biyu ne, in suka zo ma sun daina zuwa. Kamar da nake gaya maka, anguwan Nobel nan da sauran gurare, zagi na ke ban taimakawa, ban taimakawa 'yan uwana a sha'anin ƙwallon ƙafa. Na yadda ban taimakawa, amma Allah na gani.
Wani irin taimako suke so?
A to, in ɗauka kamar da na gaya maka, a kawo Yawwa, kawo abinci, to
Ka ɗauka ba tare da ya iya wasa ba. Coach, yawanci irin wannan abu ana zargin ku da tambayan cin hanci, coach.
To, alhamdulillah.
Ana zargin ku
Ni ba wanda zai shaida na na ɗaukan cin hanci. Kamar da na gaya maka, na ce alhamdulillah, albashi na da sauransu Ya ishe ni.
ya ishe ka.
Amma ba zan yi kyauta ba. In kaman ka kawo mun kyauta, ka riga ka zama wani abu. Ka kawo mun kyauta ka ce ga wannan. Amma kuma kana guri na ka zo da wani abu wai don in ɗauka gobe in dinga sa ka wasa.
A madadin baka iya ba.
A'a, ban cikin.
Wato ka ɗora shi da ƙarfi da yaji.
Kuma
bai iya ba, ka cire wanda ya iya, ka saka shi, shi wanda bai iya ba.
Kuma akwai da yawa masu zuwa. Da yawa masu zuwa.
Da irin wannan halin ko?
Eh, suka zo shi su ga ba haka nake ba. To wataƙila wannan ne ma ake ce ban son taimakawa 'yan uwa.
Jin haushin rashin ɗaukan kuɗi.
To wannan ne Amma kuma duk za su yi shaida na ban ɗaukan kuɗi.
yake kaiwa ga.
Da ce na ɗaukan kuɗi da ya fito ai.
Da sunan ka ya ɓaci ai.
Da suna na ya ɓaci da ya fito.
Da za a sani ai, coach, ko?
Da ya fito, da ya fito. Ai bai ɓoyuwa. Abubuwan da kake yi na mara kyau bai ɓoyuwa.
Haka, coach, Allah dai kare ka.
Amin.
Da irin wannan, ka san babin da yafi da muni kaman karɓar cin hanci.
Gaskiya ne.
Ya Allah kare ka da wannan, Allah kare mu, Allah kare mu duka cikin ayyukan mu.
Amin.
Da yake a duk ayyuka ana samun ire-iren waɗannan matsalolin.
Gaskiya ne.
Yawwa, coach, za mu yi magana akan ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Kamaru.
Na'am.
Bayan za a ce ba mu yi magana kan ƙungiyar wasan ƙwallon, ina tare da coach kaman kai.
Na'am.
Ba mu yi magana kan ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Kamaru ba. Wala Allah na ko irin gyaran da za ka iya kawo wa Marc Brys.
Na'am.
A fagen horaswa.
Na'am.
Da yake ka kai wannan Matsayin.
matsayin.
Coach, ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafan ƙasar Kamaru ba za ta kasance a gasar cin kofin duniya ba saboda Congo Demokradiyya ta yi waje da Kamaru.
Na'am.
Wanda idan ka duba Congo ainihi ta kanta, idan ka duba Kamarun da 'yan wasan da suke nan, za ka cewa da akwai bambanci, amma sai zamana cewa a filin daga ba haka ka samu ba.
Na'am.
Coach, an zargi Marc Brys da wato da rashin iyawa. Wasu na gani ma tamkar mai horaswan ɗin shine kamar mataimakinsa wanda ba ba shi damar zama a ainihin wato benci a gefe kamar ba da tushe shauransu ba. Coach, mece ce matsalar Marc Brys? Ya aka yi ƙasar Kamaru bata je gasar cin kofin duniya ba? Coach, me ina ne aka yi kuskure?
A kuskure na da yawa. In ka na ɗauki na farko, na farkon kuskure, su masu tafiyarwa. Kaman Ministère des Sports.
Ko za mu zo nan. Mu yi magana yanzu technique.
Na'am, technique kake so a yi magana?
Shi nake magana a matsayin ka coach na technique. Daga baya za mu zo wannan insha Allah.
To, na farko kaga Marc Brys da ya zo, ya fara samun nasarori. Ya samu nasarori, an ta cin wasa. Ko dai don ba samu manyan ƙasashe masu buga ƙwallon ƙafa ba wanda ya dinga buga da su. Amma a wannan lokacin ya ta samu.
Na ga sau biyu aka ci shi kawai nake ga tun da ya zo ƙasar,
tun da ya zo sau biyu aka ci shi. Cape Verde sun ci shi.
Haka.
Da kuma Congo nan, da Congo. Wasa biyun da ya ɓata kenan, kuma wasa biyun ne ya hana mu tafiya kofin duniya.
Ko da yake yayi kunnen doki da yawa.
Yayi kunnen doki da Sutiyani ake kira ne ko me?
Lituani? Eswatini.
Eswatini.
Eswatini, abin da bai cancanci a yi ce yayi kunnen doki da su ba, yayi kunnen doki da su.
Eswatini, Wanda su suna, in aka sa su a rang duniya, mataki suna ƙasa da yawa, wajen na 200 da wani abu suke.
haka, a mataki Ba maganan su masu Haka.
ba maganan su. Amma kaga wai su suka zo suka riƙe Kamaru, ko kuma a ƙasan su Kamaru ta gagara cin su. To kaga wannan abin akwai tambaya.
Haka.
Kamar da kace maganan technique, Farko akwai 'yan wasa da Marc Brys yake da shi, don ya yi cuɗanya. Ya yi cuɗanya 'yan wasa.
Haka.
Ya ɗauki matasa, ya ɗauki kuma tsofaffi.
Haka, ya haɗa da su.
To, ya haɗa da su. Amma kuma da aka tafi, aka yi tafiya, aka yi tafiya, shi ya fi ba wa shi su tsofaffin dama. Kuma ya soma barin matasa.
Matasa a gefe.
Kuma yanzu ƙwallon ƙafa na matasa ne. Na matasa ne. Dole akwai waɗansu abubuwa wanda dole yi da matasa. Wannan na farko kenan, na su 'yan wasan. Yanzu na shi wasan, in ka lura Kamaru ba su wani abin a zo a gani. Ba su taka rawar gani in suna wasa. Duk ana tsoro. Don ko wasan gaba da wasan su na baya, bai nan kaman da aka san Kamaru a da. Kaman animation, Offensive animation ko defensive.
haka. A da idan ka samu Mboma, ka samu Eto'o.
To ka samu su Eto'o a gaba, su Mboma, ga sunan kaya guda.
ka zo tsakiya, Kaya guda. Haka je baya ma duk
yawa, hada mai tsaron baya su Song, su ga sunan dai.
Haka.
In ka lura da a da, wannan fanni biyu na animation ba mu da problem. To amma yanzu sai ka ga mu ta buga wasa ana komawa baya da ƙwallo, a gagara samu a yi pass kaman guda uku ko huɗu ko biyar. Kamaru ba ta iya a jere. Kamaru ba ta iyawa a tafiyan da ake yi, ba ta iya.
Coach, kai maganar tsofaffin 'yan wasa da akwai Bassogog ko?
Na'am.
Da akwai Aboubakar Vincent. Idan ka je kuma baya, Zambo Anguissa ba za a sa shi a madadin tsohon dan wasa.
A, ba za su sa shi a
madadin. Yawa, idan ka je
In ka je baya a kaman akwai wannan shi, ya sunan shi ne, Ngando.
Ka Ngando wanda ke China ko?
Ngando, a China yake. Ka Ngando ya tsufa yi.
Yawa.
A tun 2017.
Haka yake.
Su da su Bassogog suke wannan kungiyan.
yake team nan Sosai.
Da su Abubakar kuma shi tun 2010.
Haka ne.
Lokacin
wato wa'annan kake gani kamata a ce an canja su ko?
A bayan su, shi tsarin wasan shi, shi tsarin wasan shi yana buga 3-3, 3-3-4. A kwanan nan ne komo 3-4-5-2. To kaga duk wayannan animation din, in dai baka da ƙwararrun 'yan wasa wanda suka taka rawar gani, don duk 'yan wasan shi ma 'yan ƙasashen waje ne.
Yawanci.
Ba wani,
babu 'yan buga cikin gida.
Babu wani ɗan bugawa cikin gida.
Ba a ganin su. Bayan kuma ya cancanci a ce ya amfani da na gidan ma, domin idan ka duba 1982 coach, Coupe du Monde a Italie ko a Spain, abu makamancin haka.
Akwai Spain, akwai Italy da muka buga a 1982.
Duka 'yan wasa lokacin, coach, duk 'yan bugawa gida ne.
majority A bugawa a gida.
Union de Douala, Canon Sportif de Yaoundé, Tonnerre Kalara
wanda suke wajen ba su da yawa, kamar su Roger Milla ne, su Kaham Michel, su suke zuwa mana wannan lokacin.
su Kaham Michel, A lokacin 'yan wasa uku ne kawai aka
Aka zo 1990 wanda muka buga a Italy. In ka duba ma 'yan gida sun fi yawa a wannan lokacin. 'Yan bugawa a gida sun fi lokacin, don lokacin wasanmu a gida, league mu na gida ya kai ya kawo. Don a wannan lokacin ma kamar su Canon, su Tonnerre, su Union suna cin kofunan club club na Afirka.
Sosai.
Kaga a wannan lokacin akwai manyan 'yan wasa.
Wato shi Marc Brys bai fifita na gida, ya fi fifita 'yan ƙasashen waje. Coach, wala Allah, wasan a nan gidan ne wataƙila bai da armashi.
To kuma akwai abu na biyu. Ka san shi masu horaswa suna da abin da ake kira jituwa.
Tsakanin 'yan wasa.
A'a, ba tsakanin 'yan wasa ba, tsakanin 'yan aiki wanda kai suke taya ka aiki. Wanda suke taimaka maka.
Wato
kamar shi Mununga da ake magana har yau an ƙi barin shi ya zauna a bench. Kaga abin na damun Marc Brys. Kamar da wasu suke ce shi ne ma, kamar shi Mununga ne coach. Ba haka ba ne, ba shi ba ne coach.
To mene sake yake da muhimmanci? Muna ganin wasu
Akwai abubuwa wanda in yana zaune a nan, shi wannan na can, da ka yayi masa magana, shi wannan zai sanar.
To ko shi ne ke ba mutane mamaki ai, coach.
To shi ne har yanzu an ƙi barin
Coach, kai a madadin Musa, a madadin ka Marc Brys. Coach, ya kake gani irin wani abin a ce wai kana filin wasa amma wani ne yake ba da umarni. Coach, wani abin mamaki ne, coach.
Ba mamaki ba ne, ba mamaki ba ne.
Coach, kana zaune wani na ba da umarni.
Ka san shi staff coach ba mutum ɗaya ba ne.
Coach, Mununga ya fi Tungu Pile?
To.
Tungu Pile da kun abin tare da shi.
Mun yi Aiki da shi.
aiki tare da shi. Tungu Pile ya
su ne ma malamanmu ne.
To coach, ya fi Tungu Pile?
Bai fi Tungu Pile ba.
To, ya fi Omam-Biyik?
Tungu Pile ya yi, shi bai yi ba.
To coach.
Abinda Omam-Biyik ya yi, shi bai yi ba. To ba nan matsalan yake ba. Ka san shi horaswa, shi coach in ya zo guri, kamar ya zo club, zai ce to fa in kuna son yi muku aiki ga shara'i,
Ga condition, ga sharadi.
Ga condition na. Za ku yi mu haka, za ku yi mu haka, za ku yi mu haka, za ku yi mu haka. In suka ce eh, zan kawo haka, zan kawo ku, kun yadda? In suka ce eh, to dole a kawo mishi wannan mutane.
Dole a kawo mishi wannan mutane.
To kaga a lokacin da ya zo, bai yi sayi da su federation ba, da minista Kamaru ya yi sayi. A wannan lokacin sun ba shi dama, zai shi dan mataimakin shi zai yi aiki a kusa da shi.
Coach, me cancanta dama, wa zai da wane ne zai kira shi? Yani coach, wane ne zai sayi da shi? Coach, Yawa, to kuma aka saka minista yayi.
Federation. To ka san Kamaru Ka san Kamarun kuma aka ce shugaban ƙasa ne ya ce a yi haka.
nake ga ana ka fara samu.
A lokacin da aka saukar da Song Bahanag, aka ce shugaban ƙasa ne ya ce a yi haka. To bayan haka kuma an toka, ya ake faɗa? An take shari'a.
An take hakkin Fecafoot.
Shi dokokin shari'a.
Dokokin shari'a.
Wanda Fecafoot ne take da ta yi sayin coach.
daman wannan damar Duk da wannan
ita take dama ta yi komai na coach. Amma minista ne da minister suka yi.
Haka.
To abin da yake ya kawo mana ma matsala duk yana cikin abubuwan da ya sa ba mu tafi kofin duniya.
Insha Allah, coach, za mu shiga ciki yanzu.
Na'am.
Saboda jiya Asabar ko?
Na'am.
19 ga watan Nuwamba, an sake zaɓen Samuel Eto'o a matsayin shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa na Kamaru na shekaru 4 masu zuwa.
Na'am.
Bayan shekaru 4 da ya fara yi cikin rikici, a faɗi a tashi, a faɗi a tashi, a faɗi a tashi.
Haka ne.
Gashi kuma ya sake samun nasara ba tare da 'yan takara ba. Coach, wannan za a iya cewa nasara ce wanda zai iya shi Eto'o alfahari, ba 'yan takara ko ɗaya wanda ya fafata da su a karon farko a hukumar wasan ƙwallon ƙafa a tarihin ƙasar Kamaru. Ba taɓa wannan ba, sai karon farko Eto'o ne kuma ya kasance a wannan yanayi wanda babu ɗan takara, lamarin da ya kai shi ga ainihin wato ministan wasanni ya dakatar, ya buƙaci dakatar da wannan AG da aka yi jiya, wanda ya kai ga zaɓen Samuel Eto'o. Har ya nemi ainihin taimakon ministan harkokin cikin gida Paul Atanga Nji, wanda Paul Atanga Nji ya yi kunnen uwar shegu, za a iya faɗa da Faransa haka, ba tare da ainihin wato na furta kalamu wanda na ɓatanci, na ɓata ainihin Narcisse Mouelle Kombi ba. Ya kake ganin duk wa'annan al'amura, Samuel Eto'o, Narcisse Mouelle Kombi, rikici a nan, rikici a can? Samuel Eto'o ya ce gobe za a yi taro. Mai yiwuwa na yi taro a tsige Marc Brys.
To abin da zan ce maka, Zakari Sadu, ƙasanmu ne yake nan haka.
Me ƙasa yake naka? Ko ni ban gane ba, coach, ƙasan mu ne ke, ƙasan mu na naka na rikici ne kawai.
Ba zan ce na rikici ba ne, amma Ba masu tafiyarwa ne.
To, kace ƙasan mu yake. Coach, ban gane ba fa har yanzu.
In na ce maka ba masu tafiyarwa, in ka ɗauki daga sama, ka ɗauki shugabanmu.
Yawa, shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa.
Paul Biya.
Ba zan kira sunan shi ba ni.
A, shugaban ƙasa ne, shi ne shugaban ƙasa, coach.
To shugaban ƙasa.
Paul Biya.
Paul Biya. Ka ɗauki kuma président Sénat, ka ɗauki président Assemblée.
Majalisar dattabai da majalisar dokoki.
Yawa, to in ka ɗauki duk wa'annan, ka duba shekarunsu, mutane da ya ci yanzu su koma ƙauyukansu, su je su zauna, su ci amfanin da suka samu.
Kai kana, coach, kai kana ra'ayin da matasa za a yi, ko wani na ga ra'ayinka, ra'ayin matasa ne kai?
A'a, wannan na son gaya maka haka ƙasan yake, tun da ƙasan haka yake tafiya, shi sa kowa yake abin da ya ga dama.
Ah, okay.
Kowa yake abin da ya ga dama, ba don ba wani.
Kai kana ganin waye abin da ya ga dama?
To in na ce waye abin da ya ga dama, na farko shi muna magana kan ƙwallon kafa ne, ni akan ƙwallon kafa.
Ya kan ƙwallon kafa muke, coach. Waye abin da ya ga dama tsakanin Eto'o, Da Narcisse Mouelle Kombi. Ministan wasanni.
Narcisse Mouelle Kombi ne ya yi abin da ya ga dama. Shi Eto'o yana cikin tsarinsa ne, kuma mutum ne wanda zaɓaɓɓe ne. Allah ya zaɓe shi, in za mu iya faɗa haka. Don mu musulmai ba za mu ce
Ba za mu ce zaɓin Allah ne.
Zaɓin Allah.
Mu zauna wajen kawai.
Yawwa, zaɓin Allah ne, mu zauna wannan guri.
Shi sa Allah ya tunkure ɗan takaran ko?
Kuma Eto'o ya yi abubuwa da yawa wanda suke da kyau da wanda ba su da kyau a sha'anin ƙwallon ƙafa. A tun lokacin da yake buga ƙwallon ƙafa, mutum ne wanda To ai ba wai na faɗan mugun
Eto'o dai mai gidanka ne dai. Ba ce kana faɗan mugu ba ne. Ne ce dai mai gidanka ne, na ga mutane da cewa mai gidanka ne.
Ina son ce mutum ne mai tsatsauran ra'ayi. Shi in abu ya ce haka za yi, haka za yi, bai so a sanja masa tun yana yaronsa.
Ko da ba shi da kyau.
Ko da bai da kyau, tun yana yaronsa.
Wannan mummunan hali ne ai, coach.
To ba zan ce mummunan hali ba, don har yanzu yana samun nasarori. Tun daga shi jiya an zaɓe shi, ya sake kuma zama.
To coach, an zaɓe shi ba ɗan takara. Coach, an zaɓe shi ba ɗan takara
ba. Ba wayonsa ba ne sa shi haka haka.
Text ya ce haka ayi haka, coach. An ba mu kowa dama ya tsaya takarar zaɓe. Shugaban ƙasa kuma na Kamarun ma ya mutane kusan 12, 11 sun takara da shi.
Na'am.
To kai Eto'o yanzu kai ka ce kai ne ɗaya tilo.
To sun yi shawara ne da wanda suke so su sa candidature su, don da akwai wanda suka sa candidature.
Sun présenter une candidature ne.
To amma daga baya su suka zame.
Ko tantance.
Su suka ja. Su suka cire, suka ce su ba za su ci gaba da neman takara ba. To ka gani, in ba wanda za su yi takara ba, shi tafi shi kaɗai ba. Da ya tafi kuma shi kaɗan, Allah ya taimake shi. Amma kuma ina so in gargaɗe shi ko kuma in ba shi shawara.
Yawwa.
A tafiyan da ake na rayuwar duniya, akwai waɗansu abubuwa ba kaman da kake so ba kake so a yi. Wani lokacin she ka zama ka sauka ƙasa.
Ne ka bar mutane su yi, kana kallon su.
Kana bar mutane, kaman kaga lokacin Iya shine shugaba, amma abubuwa da yawa ya bar wa mutane su yi, kuma shi yana lura ne. Kuma a lokacin an tafiyar da kyau, har zuwa yanzu aka ce ba samu shugaban Fecafoot wanda ya tafiyar kaman Iya ba har zuwa yanzu. Har zuwa yanzu. Kaga Eto'o ya shafe shekara 4 a wannan gurin. Akwai abubuwa da yawa da ya koma baya. Wannan dole a faɗa. Akwai abubuwa da yawa da ya koma baya. Akwai kuma wasu abubuwan da ya gyara. Kamar da kana gani a ƙasan Kamaru yara suna rage shekaru a gurin ƙwallon ƙafa. She ka ga tsoho an rage mishi shekaru, an yanke mishi shekaru kamar 5 ko 6. Eto'o ya zo ya tsara Ya yi yaƙi da wannan, an gyara, yanzu ba wannan.
Ya yaƙi da wannan.
Akwai club wanda ba su biyan 'yan wasansu Albashinsu.
albashi.
Eto'o ya zo ya ce gashi ga kaman da za a dinga biya, kuma ana biya.
Matakin farko jaka nawa ne, coach, albashi?
Da jaka 50 ne.
Yanzu 200,000 ko?
Yanzu ya koma jaka 200.
Na mataki na biyu kuma nawa, coach?
Jaka 100 ne.
Yawwa, na uku kuma nawa?
Jaka 50.
Yawwa.
To haka ne, kaga ya ƙaƙƙara abubuwa da yawa, kuma su 'yan wasan suna jin daɗi.
Sai dai har tun da Eto'o ya hau dai bai samu, bai yi nasara haka ba ta ɓangaren team.
Bai samu nasarori ba
kamar Iya Mohammed.
Kamar da Iya Mohammed ya samu, kamar su Tombi Aroko.
Kamar Tombi Aroko wanda 2017 ko?
da suka ci kofin Suka ci kofin Afirka. Shi bai samu ya samu wannan nasarorin ba. Amma kuma tun da yanzu yana da shekara 4, mu sa ido mu gani, kuma mu mishi addu'a. Mu mishi addu'a, wataƙila a wannan lokacin zai gyaggyara kurakuran shi, wayansu wani abun zai zama na suna ne kawai, ya riga ya wuce.
Coach, kafin mu shiga fagen ɗaukar ra'ayin masu kallon mu da sauraro.
Na'am.
Saboda nan ba da jimawa za mu koma gare su.
Na'am.
Mu saurari abin da suka ce, ko sun baka shawara, ko kuma da akwai tambayoyi, ko kuma da akwai addu'o'i da suka yi maka daidai, insha Allah da za mu sani.
Na'am. To
jama'a ku hanzarta, insha Allah nan ba da jimawa ba za mu dawo gare ku domin jin ra'ayoyinku da kuma abin da kuka ce ga ainihin Coach Suleimanu Ibrahim.
Na'am.
Amma an fi saninsa da Coach Suleimani.
Suleimani. Na'am.
Coach, abu ne wanda idan ka duba tafiyan da ake yi, wasan ƙwallon ƙafa ya zama kamar addini a ƙasar Kamaru.
Na'am.
Ya zama kamar addini a ƙasar Kamaru, kuma Samuel Eto'o na da masoya ba ƙirga su.
Na'am.
Ko ba haka ba, coach? Kuma Samuel Eto'o, idan ka duba, kamar yana da waɗanda suke mara masa baya a fannin al'amura na siyasa.
Na'am.
Da yake ya taimaka ma shugaban ƙasa. Da yake shi ya ce ina da shugaban ƙasa ne.
Na'am.
Ya fito ƙarara, wannan bai hana a dinga masa maganganu mara kyau ba, amma duk da haka Eto'o shi ya zama kamar shi ne ainihin wanda aka fi so daga cikin fitattu a ƙasar Kamaru. Shekaru 4 da ya shauran mas, shekaru 4 Samuel Eto'o, ya kake ganin zai tafiyar da wasan ƙwallon ƙafa? Domin ta wani ɓangare an hana shi shiga ma inda 'yan wasa suke hutawa.
Na'am.
Vestiaire, mu ɗauka kan haka. Coach, ya dace a ce shugaba na shiga ko da yaushe? Inda kai ne Marc Brys.
Na'am.
Za ka yarda ko da yaushe mutum ya zo yana magana, wataƙila ban sani ba, a wajen da kai cancanta ka yi, shi ya zo yana ta wannan maganganu?
To kaga A, ba Marc Brys ba ne ya hana shi.
Domin Marc Brys ya hana shi shiga. Wa hana shi?
Kaga tun da lokacin da 'yan wasa ne suka ce in ya zo yana tunzura su, yana tunzura su.
Mai kyau ba ne.
Yana gaggaya musu
maganganu masu ƙarfi.
Mai ƙarfi wanda ba za su iya kuma ba da wani ƙwazo ba, kamar in an je hutun ƙaramin lokaci, ba za su iya koma su samu kuma ƙarfin.
Haka.
Ba su encouragement zan faɗa.
Ƙarfin gwiwa.
Ba su ƙarfin gwiwa.
Sai dai a nuna musu taƙama da wasu maganganu.
Da wannan abin nan suka ce su
mun kasance 'yan wasan ƙwallon ƙafa saboda Kamaru waye ya haura ya gangara.
Suka gaya wa minista. To lokacin da Marc Brys ya zo, shi ya ce shi fa bai so Wannan abubuwan.
irin wannan abin. Kuma Eto'o ya yarda.
Shugaba ya dinga shigo mishi. A tsari ma shugaba bai ce ya shiga shi wannan Wannan vestiaire ɗin ba.
wajen ba.
Ya je yana maganganu, zai bari kaman wasa ya ƙare, ya gayyace su a wani guri su
zo, ya musu magana ko a hotel bayan wannan.
Yauwa, ko a hotel. Amma a lokacin da suke buga ƙwallo, ba su gama buga ƙwallo ba, bai ci a shiga a yi musu maganganu wanda suke gani su ba yara ba ne. Su ba yara ba ne, kuma masu aiki ne, kuma suna da abin shiga.
Haka.
A zo ana gaggaya musu magana, ana ce kaman ku ba wani wanda yake da gidan shi dandandan national team,
a wannan wajen, a ko da yaushe a iya canja ku da wani.
Yauwa, to ka gani ba.
Idan ba ku yi biyayya ba.
Yauwa, to duk wa'annan 'yan wasa ba su so.
Haka.
'Yan wasa ba su so a dinga zagin su. Kuma su ma manyan mutane ne.
Ka ɗauki maganganun Eto'o a matsayin zagi, coach? Don shi ya ɗauka a matsayin shawara yake ba su, da kuma wataƙila ƙarfin gwiwa domin su canja halayensu.
Ni ban ce zagi zagi ba ne. Ƙarfin gwiwa ba haka ake yi ba.
Haka.
Za a iya barin wasa ya ƙare. In ma akwai waɗansu tuhumansu da za a yi akan abubuwan da aka ga ba su yi ba, bai cancanta ba.
Haka.
In za a tuhume su, shi a barin wasa ya ƙare. Kamar ni, kamar su club da na dinga horaswa, shi shugabanmu, shi mai president, mai club, Bai zuwa ya shiga kai tsaye haka ba.
bai dinga zuwa. Don ba huruminsa ba ne.
Ba huruminsa ba ne. Hurumina ne wannan.
Wannan wajen naka ne.
Hurumin coach ne da 'yan wasan shi.
Sai kamar ina ma katsalanda.
Yauwa, to kaga wa'annan duk wani coach na duniya bai so.
Yauwa, da ko wani da ya turo maka lamba, coach, da ya turo maka, ya turo da saƙo.
Na'am.
Ka san akwai da yawa suke kallon mu ta Facebook.
Gaskiya.
Kai tsaye yanzu haka.
Na'am.
Yauwa, kuma suna kallon mu ta Instagram da kuma ainihin YouTube.
Na'am.
Wani ce, "Assalamu alaikum, Malam Zakari, barka da aiki, kuma barka da hutun ƙarshen mako, madalla, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. A isar min da saƙon gaisuwa zuwa ga abokina."
Na'am.
Koci Sulemani, ya ce Sulemana, alhamdulillah, duk ɗaya ne.
Na'am.
Ka ce kuma ce wai na rasa, ka ce masa na rasa lambarsa.
Na'am.
Ta waya, shi ya sa baya ji na. Saƙo daga Imrana Madaha Boko daga garin Boko da ke
arewacin na ƙasan Ghana. Babban mutumina ne. A gaishe mun da shi, kuma zan ɗauki lamban, Allah da za mu ci gaba da tattaunawa.
Yana ɗaya daga cikin Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kallon shirye-shiryen mu na Hausa Tun muna na Africa Media yake nan tare da mu.
Na gode da yawa. Babban mutumina ne. Babban mutumina ne.
Muna yi wa Koci Sulemana addu'a, Allah ya yarda wata rana Sai ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kamaru.
Insha Allah.
Fatanmu ne, coach.
Insha Allah.
Coach, addu'anka insha Allah, Allah zai karɓa.
Na gode da yawa.
Yawwa, yawwa. Baya haka nan, coach, za mu koma ga masu kallon mu da sauraro waɗanda suka turo ra'ayoyinsu.
Na'am.
Za mu je mu saurare su insha Allah. Jama'a, ina fata cewa dai kun yi magana ne na wato wanda zai taimaka ma Suleimani, ba dai maganganu wanda zai tada hankali ba.
Gaskiya ne.
Saboda maganganu wanda zai tada hankali yanzu mu a Hausa Bakwai muna tantance maganganu, ba ma ɗaukan maganganu waɗanda na tada hankali. Muna ɗaukan maganganu ne wanda zai taimaka ma waɗanda muka gayyata.
Gaskiya.
Musamman ma a wannan shiri na musamman wanda muke nan tare da Coach Suleimani, ɗan uwa ne wanda ya gwagwarmaya, wanda yake bukatan addu'a, wanda yake bukatan ƙwarin gwiwa daga gare ku masu kallon mu da sauraro, da kuma wasu tambayoyi da kuma shawarwari. Ƙofar shi a buɗe take, ya karɓi shawarwarin ku idan shawarwari ne wanda zai amfana masa. Mun gode. Adamu, za mu shiga fagen ra'ayi masu kallon mu da sauraro ko sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To Zakari Sadu, ina gaishe ka, ina jinjina maka, ina jinjina wa babban talabijinmu na Hausa da kuma duniya gabaki ɗaya. To Coach Suleiman, na gaishe ka, na gaishe ka. Na san zamanin da ka zo Gabon.
Na'am.
Wallahi, har zamanin da ka zo yin test a FC Sansen nan.
Na'am.
Mun haɗu, na san ka sosai, na san ka sosai. Kuma ni murna da Zakari ya gayyace ka, domin shi na ga yawanci ba ma valorisant yawanci mutane wanda yawanci idan Hausa ne tsantsa ba cika, ko da yake Hausa Bakwai dai kan gaskiya suna ƙoƙari kamar yadda Zakari ya gayyace ka.
Na'am.
Kamar ɗan Babulen nan muna so shi ma inda dama Zakari duk lokacin da yake Duwala a gayyace shi, a gayyace shi, shi ma ya zo ya ba mu wasu bayanai, mu masa tambayoyi da kuma addu'o'i dai duk gashi nan. Domin zuwan Suleiman nan ya mun daɗi, mutum ne da na san shi da jimawa. Tun zamanin da ya zo su Mungul nan muna da labarinsa, ya dinga wasa. Ni na gan shi ma zamanin da ya yi wannan wasan a su Oyem da sauransu. To game da wannan, Hausa Bakwai muna jinjina muku. Wallahi a yi valorisant mutane. Muna da mutane da yawa wanda suke a ɓoye, amma da yawa ba san su ba. Kun ga kaman Hausa, gaskiya ba mu samu Hausawa da yawa wanda suka yi nisa a wasan ƙwallo ba, shi kamar a wancan lokacin kamar irin su Umaru Sama, Grand Frère Umaru Sama
na Union de Douala, Audu Ibrahim.
Alhaji Maidoki da su Malam Yawu.
Da su Alhaji Babulen ma.
Sun yi to, amma da yake Malam Bahaushe mai son jiki ne, entraînement ɗin ƙarfe 12.
Bai ciki, bai ciki.
Sa a wancan lokacin gaskiya, yayyunmu da sauransu ba su yi nisa a wasa ba. Malam Bahaushe bai son wahala. Gaskiya. To amma yanzu tubarkalla ana ɗan ƙoƙari, da kuma iyaye a wancan lokacin ma ana ɗaukan bol haramun ne, domin akwai malamai irin na dan nan ana cewa buga kan Hassan da Usaini ne. To aka dinga décourager ne mutane game da wasan ƙwallon bol. Kaga kamar shi ma Babulen a wancan lokacin. Ai duk an yi ƙoƙari, wato ba yi nisa ba ne.
Na'am.
Da irin su Abubakar Sansan wanda shi ma gaskiya ya yi ƙoƙari. To kiran da muke yi shine iyaye a dinga kai yara makarantar wasan ƙwallo, domin gaskiya ya zama babban sana'a yanzu. Babban sana'a ne. Shi na ga har yanzu muna baya-baya, muna négligent wannan fannin ɗin. To kiran da muke wa iyaye kenan. Kamar yadda nake nanatawa Zakari, a yi ƙoƙari.
Insha Allah.
Shi na gidan nan ɗan Babulen nan, a yi ƙoƙari a kawo mana shi a Plateau. Ya ba da wayansu bayanai kuma mu ma mu masa tambayoyi mu ji me yake ciki, ta yaya ya soma. To roƙonka muke yi. Da kuma Suleiman, kamar tambayan da Zakari ya maka, mene, ko da yake ka riga ma ka ba da burinka, ba zan dawo kan wannan ba. To Allah daɗa baka sa'a, kuma shi wannan promesse da aka yi maka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya karɓi addu'a.
Amin.
A taƙaice wannan zan faɗa, Zakari Sadu.
Amin, amin.
Na gode. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da technicien Adamu Sadu.
Da kuma dukkan al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
Madalla.
Madalla.
Madalla, babban yaya da ainihin ka saurare shi ko Sulemani. Me za ka yi cewa?
Godiya nake yi na farko.
Wani masoyin Hausa Bakwai ne.
Godiya nake na farko. Kuma ina so a dafa mun da addu'a. Allah ya sa kuma abubuwan da na sa a gaba, ya ga na yi nasarori a kai. Godiya nake.
Amin, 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 Coach Sulemani.
Ina gaishe shi, kuma ina gaishe da famin shi. Duk wanda suka san ni a Libreville, ina gaishe su.
Haka. Madalla, na gaba Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma. Da fatan an wuni lafiya. To barkan ku fa. Zakari Sado, barkan ka da fitowa. Kai babban bako, barkan ka da fitowa. Ni dai wallahi a gani na dai batun bol dai kamar dai abin da gaskiya rikicewa ta wurin minista ne. Domin da Eto'o ya shiga shekara 4, da su rabu da shi ya nashi tsari. Eto'o nan shari'a ya ringa yi, kulle shi suka so su yi. Da ban shi ma mayen duniya ba ne. Da shi ma da su da kila ba ya rasa rayuwar shi akan batun minista. Fecafoot da kaman kasuwa yake. Yanzu Fecafoot ya zama ba kowa ke shiga ba, shi da tsari mutum zai shiga. Ni dai a gani na kam, ko da Eto'o ya yi menene, ya ɓata dai, amma ni a gurina gyaran ya fi yawa a gaskiya dai a gurina. Kuma batun da Sulemani ce Eto'o ya yi, ina shiga yi ma 'yan wasa magana wasa, maganan wasa. Ni a gurina so ɗaya Eto'o ya yi lokacin Song ma yana nan. 'Yan wasa muka je wasa da wani ƙasa ne, muka je muka yi match nul. To yanzu a nan ne Eto'o ya tsaya, ya yi musu faɗa bayan wasa ya ƙare, ni fa nawa gani. To amma ban sake gani kuma Eto'o ya sake shiga dai ni a gurina ya yi wani zance mai zafi ba. Kuma 'yan wasan Kamaru yanzu minista yanda yake tafiyar da su, ba ku lura daga an yi wasa an ƙare, ɗakin minista haka ake shan giya. Ɗan wasa ɗaya zai kai ƙarfe 1 dare da telefon hannu, gobe akwai wasa. Ni a gurina 'yan wasan Kamaru ne sha an zafafa musu. Idan ba zafafa ba, ba wani abin zai tafiyu. Ga tafiya Coupe d'Afrique na zuwa. To Ubangiji Allah dai taimake mu, Allah taimake mu. Batun kuma Abubakar na gida, da Allah sa mana baki.